A ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya ku ‘yan uwa, wajibi ne mu san cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da bin addinin musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya nemi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, Allah ya ce ba za mu karɓa masa ibadarsa ba, zai zo ranar gobe kiyama yana cikin masu asarar ibadarsu. Allah ya tsare mu. Mu san cewa Allah maɗaukakin sarki bai shar'anta mana mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, haka nan ma bai shar'anta wa al'ummomin da suka gabace mu ba bauta wani in ba Allah maɗaukakin sarki ba. Haka nan mun san cewa lalle Allah maɗaukakin sarki bai yarda mana mu bi wani addini ba in ba addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ce lalle addini a wurinsa addinin musulunci kaɗai shine addini. Shi kuma addinin musulunci bai yiwuwa sai da furta kalimatu shahada, ita ce mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To sa'an nan kuma daga cikin sharuɗan wannan kalimatu shahada akwai buƙatar lallai dole sai mutum ya ƙulla hakan a cikin zuciyarsa, sa'an nan kuma ya furta da harshensa, sa'an nan kuma ya yi aiki da gaɓɓan jikinsa da abin da kalimar shahada ta ƙumsa. Duk mutumin da ya tattara wa'annan ababe guda uku, duk mutumin da ya ƙaurace wa wa'annan ababe guda uku, ba ƙulla kalimatu shahada ba, ba furta ta da harshe ba, ba aiki kuma ba, to wannan mutumin ya zama cikakken kafuri. Allah ya tsare mu. Mutumin da ya tsaya akan furta kalimatu shahada kadai bai ƙulla ta a cikin zuciyarsa ba, to wannan mutumin ya zamanto munafuki. Haka nan kuma mutumin da ya furta kalimatu shahada ya ƙulla kuma wannan kalimatu shahada a cikin zuciyarsa, amma ya zo aiki ya gagara, to wannan mutumin ya zamanto musulmi amma fasiki mai sabon Allah. To da haka mutum ba zai taɓa zama cikakken musulmi, kamilin musulmi ba, sai ya tara wa'annan ababe guda uku: ƙullawa a cikin zuciya, furta kalimatu shahada, sa'annan kuma aiki da gaban jiki da abin da kalimatu shahada ta kunsa. Allah ya sa muna cikin bayin Allah na ƙware. Ya ku bayin Allah, mu san cewa duk mutumin da yake buƙatar ya tara waɗannan ababe guda uku, to ya zama dole a kansa ya yi riƙo, ya tsare akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya ƙaurace wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin ya halaka. Allah ya tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da na hane ku, ku bari, abin da kuma na umarce ku, ku aikata shi gwargwadon iyawar kowannenku. Ba abin da ya halakar da al'ummomin da suka gabace ku kaman saɓawa annabawansu da kuma yawan tambayoyinsu. Da haka idan muka yi la'akari za mu ga a yau da yawa daga cikin musulmai an samu gaba ta farko, ita ce ƙulla kalmatu shahada. An samu gaba ta biyu, ita ce furta kalmatu shahada. Amma gaba ta uku an rasa ta, shine aiki da abin da kalmatu shahada ya ƙunsa. Da yawa daga cikin musulmai a yau, duk wanda ka yi ƙoƙari ka kawar da shi akan cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ba zai taɓa yadda ba. Ko da kashe shi za a yi, ba zai yadda ba, saboda ya riga da ya natsu da wannan kalma, ko ba haka ba? Haka nan kuma ya furta kalimatu shahada, ya faɗe ta, ko a ina kuma zai faɗe ta. Amma a zo a yi aiki da abin da kalimatu shahada ta ƙunsa, a tsaya da dokokin addinin musulunci sau da ƙafa, dare da rana, a duk inda aka shiga a lungu da saƙo na duniya, to wannan ɗin musulmai da yawa sun rasa wannan gabar. Allah tsare mu. Da haka duk musulmin da ya rasa ɗaya daga cikin wa'annan gaban kamar yadda muka yi bayani, to ya zama musulmi amma mai sabon Allah. Duk wanda yake buƙatar ya tara wa'annan guda uku, to To wajibi ne ya yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barin wannan aiki da abin da kalmar shahada ya kunsa shi ya jawo mana musibun da muke a yau a ciki a yau. Ita ce musiba mafi girma da muka fada a ciki, wanda wannan musibar ta game duniyar musulmai gaba ɗaya. Ita ta jawo musu rashin samun zaman lafiya da dalilin samun zaman lafiya. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa'anda suke saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su yi hattara kada musiba ta faɗo musu, ko kuma wata fitina ta faɗo musu, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya game su da azaba mai raɗaɗi. Da haka a yau mun saba wa Allah maɗaukakin sarki, mun saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin hatta al'amarin sallah an saba wa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An koma ana sallah da wani abu wai social distance, wannan ya saba wa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An saba wa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin fitar da zakka, haka nan aikin hajji, haka nan azumi, haka nan saya da sayarwa, kasuwancin mu babu maganan koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Haka nan auratayyan mu, mun koma auratayyan mu iri na Yahudawa, iri na Nasara, iri masu bin addinin gargajiya, haka nan muke auratayyan mu a yau. Alhalin kuwa muna amsa sunar mu musulmai ne, muna furta kalmar shahada, mun daina hukunci da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da shi. Haka nan tufafin mu da yawan mu in ba ranar Juma'a ba, ba a sanya tufafi na musulunci. Haka nan tarbiyyan ƴaƴanmu, mun ƙaurace wa tarbiyya ta addinin musulunci, mun koma muna biyayya ga tarbiyya ta Turawa. Da sauran ababen da muka bari na addinin musulunci daga cikin ayyukan ibadanmu da al'adunmu, Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san adadin abubuwan da muka ƙaurace masa, wato na koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta ya za mu tsira a duniya da lahiranmu? Ta ya za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali? Da haka sai aka waye gari mun zamanto ganima, mun zamanto ganima a hannun waɗanda suke masu fashi da makami, mun zamanto ganima akan waɗanda suke garkuwa da mutane, mun zamanto ganima akan waɗanda suke wasa da rayukan mutane, suna kashe mutane ba dare ba rana. Mun zamanto ganima akan waɗanda suke ƙwace dukiyoyin mutane, da masu faɗa da mutane, da masu zanga-zanga, da sauran ƙungiyoyi dai waɗanda suke nau'uka daban-daban, waɗanda suke ta'addanci akan dukiyoyin mutane da rayukansu da mutuncinsu. Su wa'annan mutanen da suke biyayya ga wa'annan ƙungiyoyin, da waɗanda suke shugabanta, da waɗanda ake shugabantar su gaba ɗaya, matasa ne ko kuma waɗansu mutane ne waɗanda ba su san ma ƙiman kansu ba, ba su san mutuncin kansu ba, ba su san ma abin da ya kawo su duniya ba. Min babi aula a ce sun san mutuncin sauran mutane da darajansu da ƙimansu, su mutunta wa'annan mutane. Don haka ya ku ƴan uwa, mu san cewa tsakaninmu da tsira ya yi nisa mai matuƙar gaske, matuƙar ba mu bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu tsira a duniya ba, haka nan ko ba za mu tsira a lahira ba. Dole sai mun dawo akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ku, ku karɓa hannu bibbiyu. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane ku, ku nisanta. Amma ba mu nisanci abin da Annabi ya hane mu ba, ba mu karɓa abin da Annabi ya ba mu ba. Mun fifita waɗansu ababe sama da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Muka wayi gari saboda son rai da neman mulki da neman abun duniya, muka karkasu mu al'ummar musulmai, muka zamanto ƙungiyoyi daban-daban, ɗariƙu daban-daban. Kowace ɗariƙa tana kafurta kishiyarta, kowace ƙungiya tana la'antar kishiyarta, kowane ɓangare na al'umma suna kashe juna, suna juyawa juna baya. Wa'annan laifuka da kuma wa'annan musibin su ne sakamako na saba wa umarni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Su ne sakamako na saɓawa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wata al'umma kuma da ta saɓawa sunnar manzonta, to haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yakan gadar mata. Da ashe wa'annan ƙungiyoyin gaba ɗaya, kamar yadda suke ikirari gaba ɗayan suna bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi da sun zamanto ƙungiya guda ɗaya. Don sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rarraba kawunan al'umma ba. Da kuma sun so junansu, da ba za su rinka faɗa ba suna gaba da juna. Da daga nan kuma za mu samu natsuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sa'an nan sai mu rabota a nan duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da rabota a duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ce lallai wa'anda suka rarraba addininsu suka zamanto ƙungiyoyi ƙungiyoyi, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka kasance wata ƙungiya a cikin ƙungiyoyinsu ba. So dai al'amarin su na rarraba wa'annan ƙungiyoyin yana nan a wurin Allah. Sa'an nan kuma ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su labari ya saka musu akan abin da suka aikata na rarraba ƙungiyoyi kawunan musulmai, na rarraba musulmai su zamanto ƙungiya ƙungiya. Don haka sai ya zama wajibi mu haɗa kawunanmu gaba ɗayanmu, mu shirya bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu koma mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu tinkari abin da yake faɗa da musulunci, mu tinkari ƙungiyoyin da suke gaba da Allah, suna gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna gaba da Alƙur'ani, suna gaba da musulunci. In ba haka muka yi ba, to lallai kullum za mu zamanto a cikin asara, za mu zamanto a cikin tashin hankali da rashin zaman lafiya, kamar yadda muke dai a yau. Daga bayan wannan musiba sai wannan, tun wannan bata gama, wutanta bai gama horuwa ba, wata ta taso, kamar yadda muke gani a yau. Allah ya tsare mu. Don haka ya ku bayin Allah, mu yi gaggawa zuwa ga bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokaci bai kure mana ba, muna da dama cikakka ta yadda za mu koma mu rungumi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai sauran lokaci, mu yi gaggaci wa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, yana nan yana dakon mu, mu zo mu haɗe tare da shi mu tafi akan tafkinsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su sha ruwan tafkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran mu mu zo mu haɗe mu tafi ya je ya buɗe mana ƙofar aljanna. Kada wanda ya sake ya bar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, bare ma ya halaka ya bar hanya wanda take miƙaƙƙiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, wane ne zai ƙi shiga aljanna ya manzo sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce duk wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda ko ya saba min to ya ƙi shiga aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu wato tafarki wanda yake miƙaƙe. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa da abin da yake so da abin da ya yadda, ya kama goshin mu zuwa ga aikin ɗa'a da kuma aikin bin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar mu da dukiyoyin mu da ƴaƴan mu da zuriyar mu gaba ɗaya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. Kamar yadda muka yi bayani a Juma'ar ta gabata, wa'annan tashe-tashen hankulan, kun ga na gaya muku wato abin da ake nufi. Kun ga ko tsakanin wannan makon zuwa jiyan nan an ga abubuwan da ake faɗi ne. Mutane ne, waɗansu mutane ne suke neman biyan buƙatunsu, ba saboda su samar wa ƙasar nan zaman lafiya da ci gaba ba. A'a, biyan buƙatun suke buƙata, da haka suka samo waɗanda suke ɓarayi da waɗanda suke ƴan iska, suka haɗo su, suka tattaro su. Sa'an nan kuma gami da waɗanda suke maƙiyanmu, abokan gabanmu, waɗanda suke su ne Turawa, su suke taimaka musu kan waɗannan ababe. Da haka suka ce kada a taɓa kowa, a ƙyale su rinƙa ƙone-ƙone, suna kashe mutane, suna cutar da al'umma, amma su kada a taɓa su, wai su ne mutane. Amma wa'annan da ake kashewa ana ƙuntata musu a ko'ina, su ba mutane ba. Saboda me? Su wa'annan ɗin ba za su biya musu buƙatunsu ba. Shikenan sai aka wayi gari suna ta'addanci yadda suka ga dama. To amma alhamdulillahi, su ma gwamnati a wannan karon ba su yi ƙasa a gwiwa ba, an ɗau matakin da ya kamata. Ina gani kuma Insha Allah abin ya dakata a daidai wannan gabar. Ban yi tsammanin abin zai ci gaba da faruwa ba, amma dai babban abu mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a, sa'an nan kuma mu yi ƙoƙari wurin bin da'ar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da sunnar manzon sallallahu alaihi wasallam. Mu yi iya ƙoƙari mu wurin barin ayyukan sabon Allah. Ayyukan sabon Allah su ne sabubba na wa'annan bala'o'i da musibu gaba ɗaya. Hakan kuma ita ce sunna ta Allah Maɗaukakin Sarki: a duk lokacin da aka saba masa, to zai turo wa al'umma abin da zai zo ya ladabtar da su, ko ma mu da junanmu, ko wani bala'i daga wani yanki na duniya daban ya zo ya faɗo mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.